Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani. Babi na 19. Fatima kuwa tunda ta idar da sallar la'asar ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba da fargaba. Bata san me ke mata daɗi ba. Haka ta rinƙa addu'a a cikin zuciyarta minti-minti takan ja doguwar ajiyar zuciya. Sai dai rabin hankalinta da tunaninta yana wajen Anwar. Ko yaya jikinsa oho. Shiru ta yi ta kwantar da kanta a jikin gado. Sallamar Rabi'a ya sa ta ɗago da sauri ta sakar mata murmushi. Ita ma murmushin take yi ta ce, "Yayi Fati, idan na cinka yanzu haka kina da baƙo a waje ya ce Anwar." Zabura ta yi ta dafe ƙirji. "Anwar?" Gyaɗa mata kai ta yi, "Eh, shi ne ya aiko ana sallama da ke, shi ne na leƙa. To a iya sani na ba wanda ya san kin dawo, shi ne na ce ina gani na gansa ya ce min shi ne yana cikin wata baƙar mota." Faɗuwar gaba da take yi kenan. Shin ya ji sauƙi ne ya biya ta koko me ya zo yi? Salon mahaifiyarsa ta ji ta zo ta yi mata cin mutunci. Wannan karon ba za ta so mutuncinsa ya ƙara zubewa ba. Ta yi da na sanin faɗa masa adireshinta. Idan Faruk ya zo fa? Jiki ba ƙwari ta miƙe ta ɗau hijabin Rabi'a mai gyale ta sa, ya yi mata kyau, ta fice tun daga nesa yake kallon ta. Sosai ta yi masa kyau cikin hijabin. Buɗe motar ya yi fito, wata irin rama ta ga yayi, duk da yau ne kaɗai bata wuni ta gansa ba. Amma ya matuƙar bata tausayi, daga gani ƙarfin hali ne ya kawo sa. Murmushi ya yi mata ganin tambayoyi a ƙwayar idonta, ya sa shi gyaran murya, "Kafin in ce komai, ina so ki sani ban zo ƙofar gidanku ba sai da izinin mahaifiyata. Tunda tuni Daddy ya amince min in neme ki." Zaro ido ta yi cikin suɓutar baki ta ce, "Mommy?" Sai kuma ta saisaita kanta. Ya kaɗa kai sannan ya nuna mata mota, "Mu shiga ko?" Tsaye ta yi kamar an dasa ta, cike da tsoro da fargaba kar Faruk ya zo ya ganta da shi. Momin Faruk nasiha sosai ta yi masa akan haƙƙin Rumaisa matarsa da ke wuyansa. Ya dace ka samu lokacin matarka yanzu Faruk, saboda gudun fushin Allah, ga ciki tana da shi. Shi kuwa Faruk da an ambaci kalmar Rumaisa na da cikinsa sai ya ji kamar an caka masa mashi, saboda shi dai ya san cikin da ke jikinta ba nasa ba ne. Yanzu Allah Allah yake ya shirya ya je gidan su Fatima don ya yi magana da ummanta. "To Momi, bari in je, amma dan Allah amma zan ɗan fita anjima." Momi ta ce, "Ko kai fa ka kula da matarka matuƙar kana so burinka ya cika, ka ji na faɗa maka." Miƙewa ya sa takalmi ya nufi sashin. Rumaisa ke baƙin ciki, Allah Allah yake ya je ya cika umarnin Momi. Ya yi wanka ya nufi gidan su Fatima domin ya dace ya jaddada mata ƙaunarta da yake yi da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Anwar kuwa tsare Fatima ya da wani mayen kallo, wanda hakan ya sa tsikar jikinta ta ji yana tashi. Saurin ambaton Allah ta yi kafin ta nisa ta dube shi cike da ɗumaucewa. "Yaya Anwar, mai ya fito da kai a wannan lokacin bayan baka da isasshiyar lafiya? Sannan ka tako ka zo inda nake ba tare da izinin mahaifanka ba. Na tabbatar Momi ta datse alaƙa tsakanina da kai. Duk da dama babu wani abu wanda ya wuce karamci da mutunci a tsakaninmu. Me yasa ba za ka yi wa mahaifiyarka biyayya ba? Ka yi abin da take so. Ka dai ga abin da ya same ni sakamakon bijirewa iyayena da na yi, na faɗa mummunan halaka wanda Allah ne kaɗai ya kuɓutar da ni." Kanta a sunkuye take magana, shi kuwa kallon leɓɓanta yake yadda take motsa su tana magana, ba ƙaramin burge su take yi ba. Yana jin wata sabuwar ƙaunar tana keta bargo da jijiyoyin jini da ke yawo a jikinta. Har ta gama magana bai sani ba, ya yi nisa wajen kallonta da shauƙin soyayyarta. Jin shiru ya sa Fatima ɗago da kanta, idanuwanta da nasa suka haɗu. Ta yi saurin kau da kai. Ta ɗan bubbuga jikin kujerarsa. Firgigi ta yi sai lokacin ya yi ajiyar zuciya. Kafin daga bisani ya ce, "Fatima, Momi ta yarje min in zo in nemi aurenki. Hakan ya sa na zo da buƙatata, ina so ki amsa min tambayata. Shin kina so na, za ki aure ni?" Ya tsare ta da mayun idanuwansa farare tas da kyakkyawar doguwar fuskarsa wadda ta ɗan rame kaɗan. Wani irin jiri ne ta ji yana ɗibar ta. Lallai wani irin faɗuwar gaba ta ji lokaci ɗaya. Ta yaya ma zai mata wannan tambayar bayan ya san cewa Faruk shine wanda take so, suke son juna, suke da burin aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da zuciyarta ke maimaitawa. Wacce amsa ta dace ta bawa Anwar? Shin idan ta ce ba ta son sa a halin rashin lafiyar da yake ciki ta dalilin warkar da ita da yayi, wani hali zai shiga? Amsa ɗaya ce za ta bashi, ita ce tana son sa soyayya ta 'yan uwantaka ba ta aure ba. Ina sauraron ki Zara, ki sanar da ni amsar tambayata domin sati ɗaya kacal yayi yawa za mu yi aure. Zaro ido ta yi cike da fargaba, haka kawai take jin jikinta. Faruk zai iya zuwa ko da wani lokaci. Ya dace ta sallame sa ta bashi amsa ko bata kai zuciyarta ba. Ina son ka. Bata ƙarasa ba wayar da ke hannunta ta shiga ruri. Cikin sauri ta duba, Faruk ne. Gabanta ya faɗi, ta kalli Anwar sannan ta dubi wayar tata.
Ciko ya cika da tsananin farin ciki duk da ya fahimci ba ina son kaɗai take so ta ce ba. Kiran wayan ne ya katse mata hanzari. Cikin inna inna ta ce tana ƙoƙarin buɗe mota. Umma na kira na, sai an jima. Sai wani lokaci. Ta fito abinta jikinta na rawa. Sam ba ta son ɓacin ran Faruk. Dan tabbas idan ya zo ya ga Anwar ya san cewar ita ce ta yi masa kwatance, har ya zo me zai ɗauka. Bayan ita kuma tausayinsa ya sa ta bashi a rubuce. Shafa sumar kansa ya yi bi bayanta da kallo yana murmushi. Cike yake da tsananin farin ciki, yau ɗin nan zai sanarwa da Abba maganar soyayyarsa da Fatima, tana son sa. Ya buga mota ya bar ƙofar gidan. Fatima kuwa tana saka ƙafa cikin falon gidan ta ji wani irin jiri na neman ɗaukar ta. Tunawa da ta yi da amsar da ta bawa Anwar ta zaro ido cike da tsoro. Daga Rabi'a har Umma kallon ta suke, fuskokinsu ɗauke da tambayoyi. Kujera ta nema ta zauna jagab ta dafe kanta, sai lokacin ta tuna da Faruk ya kira wayar ta ta katse, ya dace ta sake kiransa. A ƙofar masarauta Anwar ya faka motarsa, ya dace ya biya ya kai gaisuwa wajen mai martaba da ahalin gidan sarki. Daidai ƙofar shiga suka yi karo da Faruk, kallon juna suka yi. Faruk fuskarsa a ɗaure, yana ganin sa ya ji wani kishi ya taso masa. Ya tokare masa ƙirji. Shi kuwa Anwar farin cikin da yake ciki ya sa ya ɗan yi murmushi ya miƙa masa hannu alamar su gaisa. Ba yabo ba fallasa suka gaisa, Faruk na ta kallon sa. Anya haka kawai Anwar ya shigo gari ba ko wajen Fatima ya je ba? Wata zuciyar ta katse sa, ba wajen ta ya je ba, domin ai bai san gidan ba, kuma yadda ka ɗauko Fatima ba ta da lokacin da za ta masa kwatancen gidansu. Take Faruk ya kawar da wannan tunanin ya bi inda motar suke ajiye. Wasu fadawa suka zube a gabansa. Allah ya taimaki Yarima, mai martaba ya ba mu umarnin duk inda zaka je mu je tare da kai domin baka kariya. Da sauri ya dube su fuska a murtuƙe. Ni ɗin ƙaramin yaro ne da duk inda zani sai an bi ni? Allah ya huci zuciyar mai jiran gado. Umarnin mai martaba ne, ba za mu iya ƙetarewa ba. Wani takaici ne ya kama Faruk, yana ji yana gani aka buɗe masa gidan baya. Ya shige, ɗayan ya zauna, gaba ɗaya suka fice. Sashin Mama Fulani Anwar ke zaune yana cin burabusko, ta dube sa. Ya dai Anwar, na ganka cike da farin ciki? Mama, aure zan yi nan da sati ɗaya, kuma yarinyar da nake so Daddy ya amince da ita. Da sauri ta kalle sa kafin ta yi murmushin mugunta. Amma kafin ka yi auren sai ka bari Rumaisa ta haifa maka abin da ke cikinta ko? Take ya kware da jus ɗin da ya kurɓa, da ƙyar ya saisaita kansa. Mama, wai shin mai Rumaisa take nufi da ni? Ni ban yarda cewa ni ne na yi mata ciki ba. Dariyar mugunta Mama Fulani ta yi ta haƙarta na gab da cimma ruwa, sai ta tarwatsa ahalin mai martaba. Ka tuna cewa ka kwanta da matar ɗan uwanka Faruk ko ka mance? Sannan ina da labarin cewa yarinyar da kake so ita Faruk ke so ya auro, ya kawo ta cikin gidan nan, don haka ka bi a sannu. Domin ina da adireshin gidan su yarinyar, zan sanar mata da komai. Zan sanar mata cewa kai ɗin tsohon manemin mata ne, tsohon mazinaci ne. Jefar da kofin hannunsa ya yi. Mama, ko me ya faru ke ce kika sa ni? Ke ce kika sa ni na nemi Rumaisa? Ke ce kika jefa ni a cikin wannan bala'in? Don haka daga ni har ke, idan har kika tarwatsa min farin ciki, ni ma sai na tarwatsa naki, domin ina da rikodin ɗinki lokacin da kika sa ni na je ga Rumaisa. Wani irin shock Mama Fulani ta yi, amma bata nuna masa ta tsorata ba, sai yar dariya da ta yi. Idan haka ne, daga ni har kai muna da makaman da za mu yaƙi juna, domin ina da hoton ka tsirara lokacin da kake kwanciya da matar ɗan uwanka, don haka zan tura hoton ga yarinyar nan, sannan in tura mai martaba da mahaifinka. Nan da nan idanun Anwar suka yi jajir, idonsa ya cika da hawaye, ya sani tabbas in har Fatima ta san wannan labarin, to tabbas ba za ta aure sa ba. Don haka dole ya kwantar da kai ya yaƙi Mama Fulani a hankali. Ya raba ta da wannan evidence ɗin. Dole ya koma Anwar ɗinsa na da don ya cimma burinsa. Dawowa gidan mai martaba ya same sa. Me kike so in yi miki yanzu? Ina so ka kashe Faruk. Da sauri ya dube ta, take ya buɗe wayarsa da ke ruri kafin ya ɗauka ta tsinke. Nan ya yi danne-dannensa kafin ya dube ta, kika ce me? Ina so mu kashe Faruk, kaga mutuwarsa zai baka damar auren 'yar da kake so ka aura. Sannan ba tare da asirinka ya tonu ba, sannan na yi maka alƙawarin kashe abin da ke cikin Rumaisa da zarar ya zo duniya cikin sekon. Shiru yayi yana sauraron ta ba tare da ya ce komai ba. Tabbas zai yi maganin ta, lokaci yayi da mai martaba zai gane cewar Mama Fulani ba ta ƙaunarsa da ahalinsa. Take ya amince mata, sannan ya ce ta bashi lokaci zai yi tunani, daga bisani ya fice. A ƙofar fita ya ga Rumaisa ciki ya fito sosai, ya kalle ta sai da gabansa ya faɗi. Ita kuwa murmushi ta yi ta shafa cikinta tana kallon sa, ta gifta ta gabansa ta wuce.
Faruk na tare da Fatima amma hankalinta sam yana wajen Anwar. Me dalilin ta na shiga damuwa da tausayinsa? Gashi babban tashin hankalin da ya ta furta masa kalmar tana son sa. Aure da ni da ke in kika ga ba a yi ba mutuwa na yi, domin da zarar komai ya lafa zan turo magabata na. Murmushin yaƙe kawai Fatima ta yi, haka suka yi hira sama-sama ta koma gida cike da damuwa. Umman Fatima ta shiga ruɗani bayan Fatima ta sanar da ita damuwar da take ciki. Ina ga Fatima ki nemi zaɓin Allah, amma tabbas bana miki sha'awar auren Faruk domin bana jin iyayensa yadda suka aura masa wata ba daɗewa za su amince masa ya aure ki a halin yanzu. Ina ga ki yi addu'a amma tabbas Anwar shine wanda ya dace da ke, ko ba komai iyayensa sun yarje miki aurensa kuma mahaifinsa na ƙaunar ki. Wasu hawaye ne suka wanke fuskar Fatima cikin mummunan tashin hankali take kallon Umma. Haba Umma, ya zaki ce haka? Bayan Faruk shine ya sai da rayuwarsa ya zauna da ni lokacin da bana cikin wannan duniyar taku ta mutane. Faruk da shi muka yi gwagwarmaya da manyan aljanu, muka yi rayuwa a waje mai tsananin duhu, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da shi? Ina ce shi Anwar ɗin yanzu haka sai da rayuwarsa ya wajen nema miki lafiya. Ko kina tunanin Faruk kowane namiji zai aure ki kina fitar da mugun ruwa daga al'aurarki? Kina tunanin ko bai aure ki ba akwai wanda zai zo wajen musaka ido marar ido ya aura? Sannan Anwar ya san da sanin duk wanda ya neme ki ya nema miki magani sai ya kamu da cuta, amma haka ya taimake ki. Ko ba da bakin ki kika bani labari ba. Cikin shekar kuka Fatima ta miƙe ba tare da ta ce komai ba, ta wuce ɗakin su. Tana shiga ɗakin gaban ta ya faɗi. Abin da ta gani ne ya razana ta, ta gigice. Ɗakin ya shiga juya mata, ta saki razananniyar ƙara ta faɗi. Cikin sauri Rabi'a da Umma suka nufi ɗakin don ganin me yake faruwa. Ga mamakin su Fatima suka gani kwance babu alamar numfashi. Ihu Rabi'a ta saka ta ɗago Fatima tana kiran sunanta. Yaya Fati, yaya ki tashi don Allah, me ke damun ki? Ta saki kuka tana kallon Umma wadda ita ma a razana take kallon ‘yar tata, sai dai ta danne zuciyarta gudun kada Rabi'a ta fahimci ita ma a tsoratan take. Ɗakin take bi da kallo bata ga alamar wani abu wanda ya razana Fatima ba. Ta ƙara duban Fatima. Ta tallaɓo da ta shiga tofa mata ayatul kursiyu da amanar rasulu. Ganin Umma na tofa addu'a ita ma Rabi'a ta shiga tofa mata cikin mintunan da ba su wuce 10 ba. Fatima ta sauke ajiyar zuciya. Ta zabura ta zauna tana waige-waige tana kallon Umma. Jiyawa ta yi ta kalli madubin ɗakin da ta kalla bata ga komai ba. Cikin tsoro ta riƙo Umma tana kalle-kalle. Ke Fatima ki nutsu, menene ya razana ki haka? Kika faɗi a sume, me kika gani faɗa min? Har yanzu a tsorata take. Ta ƙara juyawa sannan ta dubi Umma ta fashe da kuka. Umma, Sadam na gani cikin kamannin Anwar, na tabbatar ba Anwar ba ne domin Anwar bai shigo gidan nan ba, cikin baƙaƙen kaya da mummunar kama na gansa. Ta ce cike da firgici, na shiga uku Umma, ya dawo gare ni. Na san ba zai ƙyale ni ba sai ya kassara rayuwata kamar yadda ya ƙudura. Umma ta nisa cike da damuwa ta ce Allah ba zai bashi sa'a ba domin za mu miki da addu'a kuma dole za mu je wajen mai magani yanzu. Ki tashi ki yi alwala ki yi sallah, idan kin idar za mu tafi wajen Malam Abba inda mahaifinki ya je kafin ya mutu. To Umma. A sanye ta miƙe tana waige-waige ta shiga toilet cikin sauri ta yi alwala ta fito saboda a tsorace take. Kamar yadda Umma ta faɗa haka suka ɗunguma suka nufi gidan Malam Abba wadda ya addu'o'i sosai kafin daga bisani ya saka wani hayaƙi ya nemi Yohana wanda wannan zuwan a mummunar kama ya zo masa, kamanninsa sun tabbatar masa da fansa ya zo ɗauka. Ya daɗe yana magana da shi kafin ya fito inda su Umma suke zaune, dukkaninsu kowanne ƙirjinsu na dukan uku uku. Gyaran murya ya yi sannan ya soma magana. Tabbas shi ne ya zo a kamannin saurayinki wanda shi ne ya yi silar warkewarki daga cutar da ya saka miki. Wannan karon da ɗaukar fansa ya zo, sai dai fa ku yi haƙuri aikin ya fi ƙarfina. In dai ana so a ci ƙarfinta ta inda aka hau ta nan za a sauka. Daga Umma har su Fatima kowanne ya shiga ruɗani. Umma ce ta yi ta maza ta ce Malam ka yi mana bayanin ta inda aka hau ta nan ake sauka. Eh to, ƙauyen da suka je ta samu waraka nan za su koma domin shi kaɗai ne zai yi maganinsa, wanda ya kai ta shi zai ƙara kai ta a ci gaba da magani. Domin alamu sun nuna ɗauke ta yake so ya yi, wanda in har ya yi nasara to tabbas sai ya raba ta da ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai Umma ke ambata yayin da Fatima ta fashe da kuka suka rungume juna ita da ƙanwarta suna mai kukan ban tausayi. Sannan abu na gaba shine a yi gaggawar yi wa Fatima aure, don idan ya ƙara yin nasarar aurenta a karo na biyu ya ɗauke ta to ya tafi da ita kenan har abada idan ya bar ta da ranta kenan. Yanzu menene abin yi malam? Umma ta ce cike da damuwa. Eh mafita ce na faɗa muku ba ku yi latti ba, akwai sauran lokaci, ina so su yi gaggawan zuwa ga wanda ya yi mata magani.
Umma ta kalli Fatima wadda gaba ɗaya a birkice take, yanzu kenan Anwar ne zai ɗauke ta ya ƙara maida ta wajen mai magani. Yin hakan ba ƙaramin ƙara mata kusanci da shi zai yi ba, kuma tabbas ba ta son hakan, sai dai in Faruk ya amince, domin Faruk ba zai taɓa yarda da abin da Malam ya faɗa ba, kishi ba zai bar sa ba. Haka suka yi sallama da Malam Abba suka fito, tausayin su.